Da ya 50 50. Kuɗi ya tashi 117,000. Aka kawo min kuɗi 110,000 ko? Ina 7,000.
An siyo ragon za a yi suna na sace shi. Ranar dan kayan zuke-zuke na ne ya kare kawai na ce kai. Yarinya nan dole yanzu in sace wani ba gidan nan. Dole ne kawai.
Na yi zaman Legas, na yi tuwo, na yi solo.
A iskanci in baka je Bangladesh ba, baka je Kotono ba, kai duk inda ka san ana iskanci. Ma bagolorio, ma sheresho, ah!
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wayoni Afsa, wayoni Afsa.
Sanda zuwa yaya Jauro.
Yawwa, yawwa Afsa.
Sannu. Sanda zuwa yaya.
Yonan ne gidanki Afsa.
Nan ne gidana yaya, sannu ku da zuwa.
Kin gan mu nan daga. Bari dai ki zauna.
Ya ka zauna, ku zauna akan kujera yaya.
Yaya kike Afsa?
Lafiya ƙalau yaya.
Da fatan kina lafiya.
Alhamdulillah.
Shekara da shekaru ba mu haɗu ba Afsa.
Wallahi yayi shekara 4.
Yanzu yanzu nan daga Ibadan muke. Muka ji an ce wai Afsa ta yi aure a Kaduna. Na shi hai mu ma bara mi ƙasa a gwiwa ba sai mun tsaya mun gaisa. Hai mun tsaya mun gaisa. Hai mun tsaya mun gaisa to ina hai na ji labarin su kawo mudiwa za su kawo miki ziyara su wata cin da na shi ai mu ma muna na mijin na shi wa.
Kai, na ji daɗi sosai wa. Baya nan wallahi ya fita.
Saboda amarin ɗan iska. Sai na ga uban da ya min shanaye a ƙofar gida.
Hai hai kai kul tana yi nani to dai wane ne wannan?
Duk sun
Shi ne mijina.
A yau a ce tirki ne.
ke? Wannan zuwa yi.
Wannan yayana da nake baka labari yaya Jauro.
Na rugaba. Kin taɓa baki labari.
To daga ina kuma?
Yanzu haka daga Ibadan muke. Tanaye na ne a waje na ji ka shigo kana ta faɗa to da ka taɓa wannan tanayen aradu Allah gara ka kace gwamnan garin ku. Aradu.
Shiga da wannan. Je ki da wannan son gani. Kina ina?
Na'am, salamu alaikum. Na'am.
Shi ko wannan yaro fifa ne ke ta ba mu.
A'a wannan kurma ne, kurma ne ba shi magana, ba shi magana.
Ba da hannu haka. Oh, kurma ne. To barka ne. Na suna daga Ibadan suke. To me suka zo iyalan nan?
Mun ji labari ne Hafsa ta yi aure a Kaduna muka she mu ma bari mu zo mu kawo mata ziyara. Ai na ji wai ake su kawo mudi ma sun zo za su yi wata cidda. Yo mu ma haka cif cif sai mun yi.
Amma kin san akwai 10 a ƙasa ko? Ga biyu, 12 kenan? Wani ba na munafunci. Mun yi shirin mai, na ƙi yin shirin. Na rantse da Allah, babu ta yadda za a yi. Wace an dinga kawo mutane, sai ka ce zuma, danginki za ki kwaso gaba ɗaya kawo gidana? A kan me? To ko yaƙi zai balle. Sai an bar gidan nan.
Ni ƴar dangi ce fa.
Allah sa zuma ne. Allah sa zuma ne.
Yau ko Hafsa, hai dai kun san na zo da canaye da yawa yanzu za ki sa ya buɗe mana gida ne mu ci gora su. Hai kuma na gama babu rijiya a gidan naku, za a gina ne?
Nan daji ne ko filin kiwo ne?
Gida ƴan uwanmu ne fa.
To na rantse da kwaran kwatsa. Kwaran kwatsa dubu.
Eh.
Ba uban da zai kawo min shanu cikin gidana.
Hai.
Na zama ina kyamar su saboda kashi bari a shigo da sunan.
Ta aradu al.
Yaya Jauro ba komai
Eh?
To
dai kan za mu buɗe
To
shi kenan, to shi
maka.
wallahi ko za ku zauna.
kenan Hafsa, wai ni Hafsa.
Sai dai ku je ku sai da shanayen nan. Na so da kuɗin sai ku zauna. Me kosan banza ko saboda kai ko me zan yi da kosai?
To ko ciwon ajali ya kama ni ba za a sai da canayen nan ba.
Ko kuwa.
Ko ciwon ajali. Wai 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 wai.
To bari in gaya ma gaskiya. Ba inda za a je mun shanu a nan. Billahi lazi ko Malam Bello ne ya zo da su.
Kai.
Ba inda za a je su.
Kar ka sake ka zagi mahaifina.
Banki Malam Bello.
Malam Bello ma ba ma.
Kar dai ka zagi babana.
Ha, gaskiya alhamdulillah. Ai kuna cikin wadata na gaya.
Wallahi kam.
Kai, alhamdulillah. Wallahi.
Ina
Lafiya lau wallahi.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Barka dai.
A duk kuna nan lafiya ko?
Lafiya lau.
Sannu sannu.
Na kamanni.
Okay.
Shi ma dan wannan naki ne?
Eh, babbana ne a yanzu.
To, ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ya hanya?
A lafiya lau wallahi. Wato sun ce ma duk suna gaishe da ku sauran yan wannan.
To ai duk suna nan.
Ai baka sani ba, ai wa'inda suke a can, ai sun ninninka na nan yawa.
Oh ya. To, kun fi zuma dangi ko?
Ai.
Ka san ai na faɗa ma ni ƴar dangi ce.
Da an yi magana kice dangi. Ni kuma harami aka hako ni. Yan dangi.
Ai Allah ya mana yawa nake gaya maka.
Kamar zuma.
Wallahi.
Kamar zuma.
Wallahi muna da yawa sosai.
Wato ni an farin ciki na same ku cikin ƙoshin lafiya. Na same ku cikin jin daɗi.
Lafiya lau. Lafiya lau.
Wallahi. To ni ba wani abu ne dama ya kawo ni. Wallahi ba shi shika ne ake bi na kuɗi kusan 170,000. To sai na samu labarin da cewa wanda Hafsa take aure mai arziki yana da wadata. Sai na ce to bari kawo hanya domin in zo kaga na san insha Allah zai biya mun wannan bashin da ake bi.
Biya ma bashi. To sha na fi me amfanin su? Ba sai a kama biyu a sai da ba biya.
Shanayen bayan da za a ce wai in abin da shanu saboda kare arziki ce ta kama ni. Kuma shanun nan duk yan bindiga sun tattara shanun nan duk sun tafi da su. Ka gani abin da ya sake na buga na buga domin samu wannan kuɗin gana biya bashin nan ban samu ba.
To a sai da ko gida mana. Sai ake zo ne a zauna lafiya.
Gidan ka san ba gidan. Ka san mu can yawanci yan riga ce da ake yi. To filin ma kuma kusan bashi aka bani ma na dan samu kanan buga ɗaya muka da ɗan buka mana muke.
To shikenan babu damuwa. Na da ka zo kan gaba. Ka zo kan lokaci. Akwai haka da ake irin na rami na gwamnati na kan titi. Sannan akwai rijiya da yake rijiyoyi suna ta kafewa rani.
Na'am.
Sannan akwai kankare. Sai a samu in aka yi wannan. In a samu Allah sa a haɗa kuɗin. Sai a koma ko?
Kai, ka ji yaro dan albarka. Gaskiya na gode. Wato duk wannan aikin kai zaka je ka yi kenan. Wato don ka samo kuɗin da zaka kawo min domin in je in biya wannan bashin da ake biya.
Kai ne za ka yi aikin ai.
Eh?
Kai ne za ka yi. Dan ma yanzu dare yayi ne. Da sai in ce sai mu je in kaka ka fara tun yanzu.
Wannan wani irin magana ne haka ke?
Ya haka da Allah, baffa na ya zo da can Adamawa kuma ka ce ba za ka bashi.
To ni zan yi ga sauran ƙarfi a jikin shi.
Kai ka kalli tsaban ido na.
Haba da Allah.
Ka kalli tsaban ido na ka ce min wai ni zan je duk wa'innan ayyuka.
To ni ba duba tsaba ido na an ga ina zan samu kuɗin ba. To ai na ga ba tsufa kai ba ko? Kuma akwai ƙarfi a jikinka. Ni kin sani cewa yanzu babu ba kamar da ba. Mutum nawa ne a gidan nan tsakani da Allah? Mutum 12 suna ƙarƙashi na. Sannan kuma a cewa in biya bashi, ni na ci bashin. Ni na ci. Ko a lahira ne, ko a lahira ne ana dukan shi ban yi son biya mishi ba.
Amma ƙarfin haka.
Ko ba haka ba?
Amma
Wasu ma ƙara zuwa za su.
irin wannan arziki da Allah ya baka bai kamata kana irin wannan maganar ba. Ni a matsayina na uba a gare ka a gare ta kuma ka zo ka ce ni in je ina kankara wai sannan in samu kuɗin mota da kuɗin mota da bashin da ake bi na ka ce wai in je in biya.
To, ni bacci nake ji.
Haba da
Bari in shiga daga ciki ko?
wannan ai rashin mutunci. Wannan ai wulaƙanci. Na zo gidan ka zo ka haka wulaƙanta ni.
To, Allah ya ba da haƙuri.
Ha?
Ya baffa.
Allah ya ba da haƙuri.
Dama haka wannan mijin naki yake?
Kai haƙuri.
To san ba za mu yi daidai irin wannan rashin mutunci da yawan ba. Dan san ni ba zan yi daidai irin wannan abin da yawan.
Kai haƙuri baffa.
In zo gida in same shi in gani irin matsaloli na amma ya zo ya wulaƙanta ni.
Kai haƙuri.
Ango, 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 to ya aka yi ne ango?
A da aka yi ne.
Ya aka yi aiki? Kai wallahi biki yayi daɗi ina ga ba kaga bikin nan Shata ya zo, Awilu ya zo, Bammali ya zo, Alijita ya zo, Dan Ƙwairo ya zo, Everybody, Everton ko ya zo, har wannan tsohon mawaƙin da ya sa ta aka kore Abdul da shi ma ya zo gun.
Kwana biyu. Wai bikin wa kake magana?
Bikin gama na wanda aka yi jiya na ta ɗaɗɗaga ma hannu ma kai ma da yake maroƙa dai sun zagaye kan mutane sun ma yawa ma baka ganni ba.
To ai bikin da an ɗaga sai sati mai zuwa ai.
Salamu alaikum. Ah, Allah dai ya biya maza.
Wa alaikum salam. Kai me haka?
Eh.
Wannan wani irin abu ne wai?
Aba malam, ba kai ba ne Sardauna matasa? Tafiyar kilomita 2 ne ina neman shagon da ake downloading ake tura abubuwa.
Na yi tafiya yi a hanya ni na da wani ya mun kwatanta hayan dan mani shagon Sardaunan matasa zan samu in dai dalodin ne, yanzu kuma na zo za ka wulaƙanta ni.
Ba magana haka ba ne, amma duk wanda ya zo a waje yake tsayawa, ba sai ya shigo ba. Duk abin da kake buƙata daga can za ka
Ok, yanzu dai duk ba wannan ba, ka gane, dalodin za ka yi mun turi ne, ai komai kuna da shi dai ko?
Me kake buƙata?
Yawwa, yanzu ka gane za ka tura mun DITV. Ka gane? In ka tura mun DITV sai ka tura mun Liberty. Bayan ka tura mun Liberty, ka gane, kuna da Tauraruwa TV?
Malam da Allah dan dawo daga nan. Kai mahaukacin ina ne?
A ka ga to kwantar da hankalinka, ka gane? Akwai BBC na fawa?
Dakata da Allah. Nan ko ba shagon mahaukata ba ne, bari in gaya ma.